Ruwan zuma.
To madalla mai sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake kasancewa tare da kai kai tsaye a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma wanda yake zuwa muku daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Sunana Nura na kowa da nake jagorantar shirin har kullum nake muku fata alkhairi kuma nake fatan da fatan Allah ya sa kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda dai sanarwa ta gabata tun a jiya cewar za mu ɗora a cikin wannan shiri, musamman ma a bigiranmu na farko da muke wa laƙabi da sansanin masoya, inda muka ce za mu ɗora ko in ce mun maida wannan sansani makarantar so. To tabbas mun ɗauko batu akan makarantar so wanda na san da yawa daga cikin waɗanda suka bibiye mu sun ji ire-iren abubuwan da muka kawo dangane da manufarmu a makarantar so. Wato manufarmu a makarantar so shine mu ɗan ɗauko bayanai dangane da so, soyayya, menene soyayya? Ba wai koma da baya za mu yi ba, a'a, ci gaba ne, ɗorawa za mu yi akan abin da muka saba. Amma tabbas idan kana ji daga cikin wataƙila abubuwan da ka saba ji ko ka sani akan manufar soyayya ko ma'anar soyayya ko ainihin ma'anar kalmar so, za ka ji da akwai wataƙila ɗoriya akan abin da ka sani, ko kuma a'a akwai wataƙila ƙari akan wanda kai ya kamata a ce ka ƙara. Don haka ne muke yin shirin tsakaninmu da ku, muke ba da dama idan mutum ya samu dama ya bugo waya a cikin shirin mu tafi tare. Kuma tabbas za a yi hakan tsakaninmu da ku, za mu ba da dama ta yadda mai sauraron zai kira ya ba da tasa gudunmuwar idan lokaci ya yi. A wancan makon da muka ɗauko batu dangane da makarantar so, na san da yawa daga cikin waɗanda suka bibiye mu idan zan buɗe layukan wayar mu yanzu suna da abin faɗa akan so da muka ɗauko, gundarin so, kalmar so, harafi guda biyu na harafin sa da harafin o da muka yi batu akan so wancan lokacin kenan. Kuma na san da yawa daga cikin masu sauraron mu tabbas insha Allahu karim an ƙaru da mu kuma mu ma mun ƙaru da ku. To abin da za mu ɗora a wannan rana kamar yadda nake cewa, kafin dai ma in fara, manufar mu dai shine a fahimci menene soyayya. Idan ka fahimci menene soyayyar, ba za ka taɓa sakewa ka shiga uku a ciki ba, ko ka shiga cikin matsala, ko a'a ka jefa wani ko wata cikin matsala. Idan har ka san soyayya, ka fahimci menene a ciki, ya ake yi, ya ya kamata a yi, shin ya ma cancanci a yi, ya kamata kai ka bari a so ka, ko kuma a'a ya kamata kai ma ka yi so. Idan ka fahimci wannan, a wane mataki kake a rukunin soyayya, ko in ce a matakan soyayya, a wace gaɓar kake a ɓangaren masoya, a gurbi na soyayya? Idan har ka sani, to za ka kiyaye wasu abubuwan da zai sa ka shiga matsala ko ka shiga uku ko kuma ka jefa wani a cikin matsala. Saboda da yawa daga cikin al'umma suna ta yin soyayyar ne kawai gaskiya sai dai a hankali. To idan muka soma da batu na cewar menene soyayya, za mu iya duba cewar da farko dai ita soyayyar da muke batu a kai, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake saka ta, kuma shi yake saka ta a ina? A tsakanin masoya guda biyu. Domin me? Domin soyayya abu ne da ba a siyan shi a kasuwa, ba a ganin an kasa shi a kanti, sannan kuma ba a gadonsa, ba a gadonsa gaskiya. Saboda mutum kowa da irin yanda Allah ya halittar masa nasa, sannan kuma ba a ƙwacensa.
Ba wanda zaka ji ya ce ya je ya ƙwato soyayya a yau. Ina fata an fahimce ni. To ba a ƙwato shi, ba a siyan sa, sannan kuma babu yadda za a ce wai wataƙila mutum ko ya gaje shi. A'a, kwata-kwata babu wannan batu. Babu wannan batu. To sai kuma abin da za mu duba shine, to idan ma abu ne wanda zaka ƙwata, ai da tuni ana ƙwace na wasu, duk da dai wasu za su iya cewa ai ana yin wannan abin da ake kira snatching ko ƙwacen masoyi ko ƙwacen masoyiya. Ba wai a'a, ba wanda Allah ya halittar ma za a ƙwace ba, ba shi ba ne, ba shi ba ne, kwata-kwata ba shi ba ne. To shi yasa zaka ga wani yana son wata, ita ba ta son shi, wata tana son wani, shi baya son ta. Saboda ita soyayya aba ce ko in ce abu ne mai rai, tana ƙiba, tana ramewa, tana fari, tana baƙi, tana rashin lafiya, tana warkewa. Hakanan ita soyayya dai da muke batu a kai, tana kuma wato mutuwa gabaki ɗaya ma, tana mutuwa murus. Ana taimaka mata ta ginu, ta rayu, kuma ta yi inganci. Ana rainonta tun daga ƙarama har ta girma ta zama babba. Sannan kuma ana ƙara mata kyau da haske da kwarjini. Sannan kuma me, ana cin ribarta idan aka saka ta a gurbin da ya dace, ko kuma idan aka santa kuma aka kiyaye ta, ana cin ribarta. To wannan kenan. Soyayya dai mu'amala ce a tsakanin mutum biyu, namiji da mace. Jinsin mutum biyu ko daga jinsin mutane kenan, ko dabbobi, ko kuma tsiro ko furanni. Kafin mu je ga bayani akan soyayya, duk da dai na riga na ɗauko, mu duba kalmar so kamar yadda muka yi a wancan makon. Kalmar so, mu sake ɗauko kalmar nan ta so, mu sake duba ta. Na san dai bayanan da muka yi wancan makon zai iya gamsar da mutum, amma mu duba kalmar so. So ita ma halitta ce da Allah ya wato maɗaukakin sarki ya sanya ta a tsakanin zukatan halittu, musamman ma abu mai rai kamar ɗan adam da sauran jinsin abubuwa masu rai kamar dabbobi, aljanu. Ina ga ai su kenan abubuwa masu rai, yawwa. To masana da yawa suna ta fassara so da ma'anar buƙata da nemo abin da ake buƙata da kuma samun abin da wato aka buƙata ɗin. Buƙata, nemo abin da ake buƙata da kuma samun abin da aka buƙata, wato an mallake shi. Wasu sukan yi wa so wannan fassarar. Amma kuma me, duk wani abin da zuciya ko in ce zuciyarka ta so ko ta yi sha'awarsa, kuma ka ji kana da buƙatar ka mallaki wannan abun, domin me? Domin ka yi amfani da shi ko ka ajiye shi. To wannan abun shi ake kira so. Wannan abun shi ake kira so, saboda wani abu ne ka so kake so ya zama naka, ko kake so ka yi amfani da shi, ko kake so kama duk abin da ka ga dama ka yi da shi. Ya danganci buƙata, sha'awa, muradi da dai dangin ire-irensu haka, da abin da dai zai janyo maka abu zuwa gare ka. To misali a nan shine kamar son kuɗi, yawwa, son kuɗi ko son kaya, sutura kenan. Akwai son abin hawa, son dukiya da kadarori iri daban-daban, da kuma wato son mace ko son namiji. Kowanne daga cikinsu, wannan buƙatar taka na son ka mallake shi ko ka ajiye shi ko ka yi amfani da shi, shine dai abin da dai a taƙaice ake fassara so, waɗanda wasu daga cikin masana suke fassarawa. Kowanne daga cikinsu zuciya ce take halarto maka da su, Wato tana halarto da mutum son su. Daga nan kuma me? Sai buƙatar su ta kama ka, ko in ce ta kama shi. Idan son abin ya kama ka, ko in ce idan to kar in ce da kai nake misali ko, idan son abin ya kama shi wanda yake so ɗin, sai kaga yayi ƙoƙarin ya mu'amalanci wannan abun, ko yayi mu'amala da shi, ko ya mallake shi. To wannan mu'amalar shi ma shi ake kira soyayya. A taƙaice soyayya wata mu'amala ce, ita ce ma mu'amalar da ke tsakanin mutum biyu domin ganin an samu alaƙa kyakkyawa da dangantaka da kusanci, amma na ƙaunar juna. Idan batu muke na soyayyar jinsi, ba soyayyar kasuwanci ba ko soyayyar aiki, da bambanci. Mu'amalar da ke tsakanin mutum biyu da zai kai ga ƙulla alaƙa domin samun kusanci, kusanci na ƙauna, a taƙaice wannan mu'amalar ita ce soyayya. Yawwa. To idan muka je gaba kuma za mu duba za mu ga kamar yanda muka ambata dai a baya, ko in ce a sama, na ce soyayya mu'amala ce tsakanin wato jinsi biyu, ina nufin mace da namiji, ko jinsin ɗan adam, ko wancan da na ambata na dabbobi, ko kuma na aljanu, in dai jinsi ne na namiji da mace, to wanda shi ke haddasa shauƙi a tsakaninsu, wanda kuma ta sanadiyyarsa ake samun damar yin aure. Wannan mu'amalar da ya kawo ku kusa, wannan mu'amalar ita ce soyayya. Ina fata ana fahimta na. To aure kuma shi yake bayuwa me izuwa ga yaɗuwar jinsi, jinsin mutum, dabba ko aljan. Dukkaninsu suna bayuwa ne, suna bayyana me? Bayyana soyayyar da ke tsakaninsu ko kuma soyayya ga junansu, wanda ta dalilin haka ne ake samun me? Ƙaruwarsu a doron ƙasa. Akwai bincike da nazari na ilimin kimiyya ya tabbatar da wato haɗa aure tsakanin bishiya ma, bishiya da bishiya, ko tsiro da tsiro, ko wanda a dalilin haka sai kaga an me? An sami kayan marmari masu kyau, inganci da armashi ga kuma daɗi. Mun ga hakan yana faruwa sosai, ana ta yi ma. Kaga an kawo maka mangwaro, wani mangwaron da idan an kawo maka shi yanzu zaka ga yayi girman kanka. Kaga lemuka iri daban-daban, an haɗa wannan da wannan sun haifi wannan. To wannan kenan dai a taƙaice. Idan muka ɗora, abin da nake so, soyayyar da za mu maida hankali a nan shine, ko in ce ita ce wacce take gudana a tsakanin mutum da mutum, mutane kenan. Inda samari da ƴan mata ke haskawa juna ko suke haskawa kawunansu da kuma bayyana wa junansu abin da ke ransu domin su kamu da son juna. Tunda buƙata ce ta kawo su, buƙata ta kawo ka daga nan, buƙata ta kawo ka daga nan, an haɗu an bayyana wa juna muradi. Daga nan idan har zai yiwu sai kaga abin ya tabbata, ya zama soyayya ko kuma ya ƙaru. To wannan kenan a ɓangaren abin da yake haɗa tsakanin samari da ƴan mata kenan. Wannan tahowar da aka yi, aka nuna, nunawar aka buƙata, an buƙaci juna, to an bayyana, bayyanawar ce zai taimaka a samu fahimtar juna har kuma a ƙulla wannan alaƙa, tunda an bayyana abin da ke rai. To ma'aurata kuma su suke gabatar da shi a tsakaninsu. Wancan soyayyar da masoya ko in ce samari da ƴan mata suka zo ƙullawa, idan aka shiga gidan aure Can an bayyana ne ana da buƙatar a taho a haɗu. In aka shiga gidan aure kuma me haɗuwar ake gaba ɗaya, an zauna cikakkiyar soyayya kenan, wanda wasu suna fassara cewa ƙarshen soyayya aure, ba kamar yadda wasu ke cewa ƙarshen soyayya mutuwa ba. To ya za a yi idan an mutu ba aure, me ina so ɗin? An rasa juna, me amfanin shi? Duk da dai wasu suna da hujjojinsu akan haka. To a wannan bigiren ne nake wato na soyayya ake me ƙoƙarin burge juna, faranta wa juna, gaya wa juna kalamai na soyayya masu jan hankali, da kuma ƙoƙarin yin kwalliya mai ɗaukar hankali, da kuma nuna wa juna wato wasu alamomin da za su wato nuna wa juna son da ake wa juna da irin ƙaunar da ake wa juna. Duk wata hanya da mutum zai bi ko da mutum ya san zai iya tura saƙon da zai sa ko ya sato masa zuciyar masoyiyarsa ko wanda yake so, tsakanin namiji da mace, to zai iya ƙoƙarinsa wajen bin wannan hanyar domin ya cimma burinsa. Har yanzu ina ɗan ƙara fashin baƙi ne akan mu'amalar da ke janyo alaƙar so da ƙauna, alaƙar da zai sa a haɗu a zama ɗaya. Ina fata an fahimce ni. Mai saurare, kana tare da mu a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Sunana Nura na Kowa da nake jagorantar shirin, inda dai a yau muna ta batu cewar mun shigo makarantar so, makarantar so, makarantar so. Na san dai an ji daɗin bayanan da aka ɗauko a daidai wannan lokaci, kuma insha Allahul Karim zan ɗora, amma kafin sannan a ɗan saurari wannan.
Makarantar so, na yi tambaya daure nuna min makarantar so.
Zan nuna ma hanya mai suna.
To wannan kenan, da fatan kuna tare da mu a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Sunana Nura na Kowa da nake jagorantar shirin a koda yaushe. Mun yi batu akan so da soyayya a ƙarƙashin wannan bigire dai na makarantar so da muka ɗauko, za mu dinga ɗorawa ɗaya bayan ɗaya. Akwai wasu abubuwa da wataƙila wato Hausawa suka saba faɗa na kalamai wato na soyayya iri daban-daban, so kaza, so kaza, so ginshiƙi, so asali, so mafari, so duk za mu zo mu shigo su a cikin wannan makaranta, mu ɗan duba yadda za a yi a ƙara fahimtar waɗannan abubuwan da kuma ma'anoninsu da me suke nufi. In Allah ya so ya yarda, idan ana bin mu sannu a hankali za mu dinga kawo irin waɗannan abubuwa. To shi wannan abun, wato wannan burin da nake bayani cewar wannan buƙatar da kake da shi ko kake da ita domin ka mallaki wannan abin da kake so ko ki mallaki wanda kike so, ko shine me zuciyarka ce take da wannan, kuma take tura saƙonni da ta karɓa daga ƙwaƙwalwa zuwa ga wasu daga cikin sassan jikinka, har ka fahimci me ake me har ka fahimci to me ya shigo mata, sannan kuma me kake fitarwa, kake bayarwa, kake so ka mallaka. A batu dai na so. A nan aikin wasu daga cikin sinadarai na jiki na gaɓoɓin ɗan adam sun zo. A cikin dai wannan bigire za ku ji ire-ire ko kuma kalolin sinadaran da muke batu. Kullum za ku ji ina ambaton sinadari, sinadari, sinadari. Za ku ji akwai su tabbas a jikin ɗan adam iri daban-daban waɗanda suke kawo abin da ake nufi. To wannan kenan. Idan zuciya ta karɓi saƙon da ake turawa, wato ake tura mata na cewa ana son ta, ba kai tsaye ake amincewa ko in ce take amincewa da wannan saƙon ba. A'a, har sai me? Har sai ta binciki wannan saƙon kafin ta aminta da shi. Abubuwan da ke taimakawa wajen wannan aiki domin aikin ya tabbata na me? Na samun karɓuwa Su ne ƙwaƙwalwa kamar yadda na faɗa ɗazu, da sauran gaɓoɓin da ke karɓar saƙonni daga jikin mutum. To waɗannan gaɓoɓi su ne kamar haka, wanda kuma a nan za mu ɗan yi birki, kamar misali ido, baki, kunne, hanci, ƙwaƙwalwa da me? Da zuciya. Wanda wasu daga cikin abubuwan da na lissafa su ne a ɗaliban ilimi, musamman ma waɗanda suke ɓangaren sakandare ko kuma kafin a yi nisa a shiga sama da hakan, wato ilimin nazarin halittu, ina nufin biology, a nan ana kiransu sense organs a turanci. Tabbas su ne suke karɓar saƙonni iri daban-daban. Idan iska ta zo bu ta taɓa jikinka, fatarka ce za ta gaya maka cewar ga iska ta taɓa jikinka. Haka nan idan ka taɓa wani abu, da fatar hannunka za ka iya gane ka taɓa wani abu. Idan ka samu ka ɗanɗana wani abu, da bakinka za ka ɗanɗana har ka gane. To waɗannan kenan inda za mu tsaya a nan. Idan muka sake haɗuwa a wani lokaci a makarantar so, za mu ɗan ƙara yin fashin baƙi akan waɗannan gaɓoɓin da ke karɓar saƙonnin so, wanda idan suka karɓa ya suke yi da wannan saƙon, ina suke kaiwa, menene ma'anar saƙonnin, za mu duba su ta cikin wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma a wannan bigire kuma na makarantar so. Kullum dai so ake faɗa, so ake faɗa, so ake faɗa, amma har yau an kasa gane menene soyayyar nan dai. M Dogo.
Kullum so ake faɗa, haka yake, kullum so ake faɗa. Shi so ilimi ne karatun sake, har ko yaushe shi ke wahalar da mutane. Shi so jami'a ne a garin da nake yi karatun sake yi. Wani ya yi karatu amma ya kasa gane sarrafa shake yi. Nazari da tunani mai yi akan soyayya ba shi bulayi. A kullum maganar da muke yi ɗaya ce, mai so a cikin zuciya ke kuma a zaune. In so a cikin zuciya ke, ita ƙiyayya a ina take a zaune? Matsayin so da ƙi duk ɗaya ne a cikin zuciya ne haka na gane. Zuciya na da ikon da za ta iya sarrafa so ko ƙi ku gane. Kalmar so kawai dai furta ta muke, amma da yawan mu ba mu san ta ba mutane. Ƙwarya ta bi ƙwarya in dai ta ba akushi ita za ta ji rauni. Haka dai so cikin zuciya ba shi da siffa ko kuma wani kamanni. Ita kanta ƙiyayyar a cikin zuciya haka take ba ta da kamanni. Wasu na hanzari gun kyautar zuciya, ba lallai ba wanda ka baiwa ya riƙe ne. Da yawan wasu mutanen makauniyar soyayya har gobe suke yi.
Shi so ilimi ne karatun sake har ko yaushe shi ke wahalar da mutane.
Shumadala M Dogo kenan a cikin waƙarsa ta kullum so ake faɗa, ko in ce so ake faɗa. Tabbas a cikin wannan shiri na soyayya ruwan zuma ne zaka tabbatar da so ake faɗa, kuma kullum so ake faɗa. Tsawon shekaru aru aru kenan muna ta faɗar so a cikin wannan shiri, har yau mun kasa wato mun kasa ƙarar da kalaman so ko kalaman soyayya, ko kuma a'a mun ba mu kai ƙarshen menene so ɗin ba ma. To babu ƙarshe gaskiya, babu ƙarshe. Kullum yaɗuwa yake, ƙaruwa yake, wanzuwa yake, bibiya yake. Sunana Nura na kowa a cikin shirin soyayya ruwan zuma. Za mu ɗan ji ta bakin naku akan wannan batu da muka yi a yau kafin Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba a bigiran mu na makarantar so. Maza za su iya kiran mu akan 064460953 da 064460954 da 064460955 da 07017790969. Yayin da mata suna kiran mu akan 08126141931 da 09022131931. Mita 93.1 Arewa Rediyo, da muke tare. To ina ga wannan baya kana kusa kuwa? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To Musa Hashim, muna jin ka kai tsaye a cikin shirin soyayya ruwan zuma, kana tare da mu? To Musa Hashim, na ina jin ka.
Kamar da yadda ka bayyana soyayya a zahiri, ka yi cikakken bayani na soyayya, duk da dai ba za a rasa wasu abubuwan da za a ƙara ba kamar yadda ka nema mu masu sauraro. Zahiri kamar yadda ka faɗa, soyayya mu'amala ce kamar yadda muka faɗa. To mu dai mun ƙaru, mun ji mun ƙaru sosai da sosai. Ubangiji Allah ya ƙara basira da
Ai kaga shi sa wancan kalmar a taƙaice ne na ce mu'amala ce tsakanin mutum biyu, ko in ce jinsi biyu, ɗa namiji da mace, domin bayyana abin da ake da buƙata.
Eh, hakan wannan hakan kalmar ka da zahiri da kuma ƙarin da ba za a rasa ba shine Ubangiji Allah ya ƙara basira da kuma Ba dama wannan ita ce shigowa ta farko a wannan shirin na soyayya ba zuma.
Amin. Allah sarki mun.
Tashin kallon daga Jiga.
To Musa Hashim Kallamu, mun taya kamar na muna godiya. Mita 93.1, assalamu alaikum. Da wa muke tare? Ayya, mun rasa wannan layi, mu dawo nan gare ka. Ana tare da mu? To bari mu koma ɗayan ɓangaren. Mita 93.1, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am.
Kai tsaye kana magana da ɗan gatan Arewa, kuma ina kiranka daga nan garin Zawaji.
Ɗan gata, muna jin ka.
To yau Malam Nura ka taɓo abubuwa masu ban adabi kuma masu ban girma. Shi ya sanya na ce bara nan dai yau dai in kira waya, ba sabo ba ne.
Na'am.
To gaskiya dai wannan in dai fannin so ne, gaskiya ba zan iya cewa za a iya ƙarar da shi ba. Dan so yana da faɗi.
Na'am.
Kullum shigar da kake yi, amma kullum daga zurfafa kai yake yi a cikin kogi wanda ba zai taɓa ƙarewa ba. Dai sai dai in ce masoya ci gaba da soyayya. Ɗan ƙasan Arewa daga nan garin Zawaciki nake cewa tashi lafiya.
To madalla, muna godiya sosai da sosai. Bari mu ji ɓangaren mata ko da mai gudunmawa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Malam Nura, barka da dare.
Barka ka dai.
Yauwa. Da gaskiya so, Malam Nura, a cakuɗe yake a cikin jiki.
Na'am.
Duk da aka halicci mutum aka ɗan ɗasa shi a cikin doshin mutum. Saboda kaga ba zai ƙare ba ai. Da inda rai ya ƙare.
Haƙƙo.
Yauwa, a gaishe min da jikokina.
To madalla, muna godiya sosai Hajiya Asabe Mai Waina. Akwai saƙonni a shafinmu na sada zumunta na Facebook da WhatsApp.
Su ma ya kamata a ce mu duba su. Muna godiya ƙwarai da gaske a gare ku da kuke kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma. Shiri mai farin jini ɗaya tamkar da dubu, sunan wata ƙungiya. Nura na kowa yake tare da ku, Allah ya bar zumunci.